Bismillahirrahmanirrahim. Bariki, babi na 8. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Daddy ya kalli Mami ya ce mata, "Mary, yanzu ba ni da lokacin waɗannan tambayoyin naki. Na gaji, gobe zan wuce Cambridge gurin Khalifa." Daddy yana kaiwa nan ya rufe ƙofarsa. Nan ne mu ma muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Mamaki ne ya kama ta. Daddy da baya musa mata, yau shine yake mata wannan maganar, yake jifanta da mummunan kallo. Gumi ne ya wanke mata ilahirin jikinta. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta ta fara tafiya. Gaban waɗannan security ɗin ta tsaya ta kalle su ta ce musu, "Ku wane ne ya kawo ku?" Babu wanda ya kula ta. Baba Buzu ne yana zaune yana shan shayi ya kalle ta ya ce mata, "Sha waɗannan da kika gani, in ba wanda ya kawo su ba ne babu wanda za su yi wa magana. Ba kirki ne da su ba, kar su buge ki, ki matsa." Zaro manyan idanuwanta ta da sauri ta ce, "Waye ya kawo su?" Tunani Baba Buzu ya shiga ya ce mata, "Eh, ina ga Oga Imran ne." A fusata ta juya, Allah Allah take ta isa sashin Imran. Yau za ta nuna mai true colour ɗinta a cikin gidan nan. A cikin gidanta ya zuba masu tsaro ba tare da saninta ba. Ko da ta isa ƙofar a rufe, bugu ta shiga yi babu kama hannun yaro, amma babu alamun za a buɗe. Juyawa ce ta nufi ɗaya ƙofar, ashe an zubar da ruwa ɗazu. Santsin ruwan ne ya kwashe ta ya buga ta da ƙasa. Ƙara ta ƙwala saboda tsananin azaba, sai girgiza kai take. Nihal ce ta fito a inda take laɓe. Ƙara ta ƙwala saboda tsananin azaba, sai girgiza kai take. Nihal ce ta fito a inda take laɓe. Kashe ƙwai tai ko ina yayi duhu. Farin bargo ta rufa ta shafa farar hoda. A ɗan nesa da Mami ta tsaya. Sai ta shirim da ita kamar irin ƙaton dutsen nan. Kamar an ce Mami ta ɗago suka ido huɗu da wannan halitta mai ban tsoro. Jikin Mami ne ya soma rawa, ta fara ƙoƙarin barin wajen gadan-gadan. Da hannu ta nuna ta da sauri ta ce, "Kina da tan za mu ƙyale ki ne yanzu ga ‘yata nan kwance babu lafiya sakamakon murɗe mata jijiya da kika yi?" Hannu Mami ta haɗa za ta yi magana. Nihal ce ta sa hannunta a bakinta ta ce, "Shh." Jan bakinta Mami ta yi shiru, gumi sai wanko mata yake yi. Nadama ta iya nadama. Ta yi nadama, babu ita babu jikar Mamman. Jin maganar sarkin aljanu te kamar saukar aradu. Raina ya ɓaci, don haka ke ma dole ranki ya ɓaci. Daga yanzu mun miki tsakani da jikanmu, babu ruwanki da ita. Duk abin da za ta yi ido ne naki. Da sauri Mami ta ce, "Na yadda na amince in har za ku bar ni raina. Wallahi babu ruwana da ita, ko zagi za ta hau ni da shi, Allah ba zan kula ta ba." Sandar hannunta Nihal ta zabga mata. Ihu Mami ta saka hannu Nihal ta sa a bakinta ta ce, "Gaskiya kina raina min hankali. Muke iko da jikar Mamman. Yaushe ta taɓa zakin ki? Dole in hukunta ki sakamakon ƙage da sharrin da kika yi mata." Da sauri Mami ta ce, "Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi suɓutar baki ne." Sosai ta shiga yi wa jikar Mamman magiya. Ita kuma tana zabga mata sanda. Sai da ta ga ta mata ruɗu-ruɗu da sanda sannan ta kalle ta ta ce mata, "Maza maza kama hanya ki gum da bakin ki tafi ɗakin ki. In kuwa kika ƙi to ba za ki taɓa gani ba." Saboda tsabar wahala da rarrafe Mami ta gwargurin. Sai da Nihal ta ga ta yi nisa sannan ta yi sanda ta koma ɗakin su. Imran kuwa sosai Alas ta hautsina ƙwaƙwalwarsa. Ganin ba zai iya tsayawa ba ya ɗauke ta suka shiga ciki. Cikin zafi-zafi yake komai. Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya ɗauki hanya. Sai ya ji ya rubta, duk da kuwa irin gyaran da ta ji bai saka ya kasa ganewa ba. Ransa ne masifar ɓaci. Duk wani daɗi da shauƙin da yake tunani sai ya tsinci akasin hakan. Duk da kuwa asiri na aiki a jikinsa bai hana shi takaici ba. Tsawon shekarun nan yana alkinta kansa, ya yi cuɗanya da Turawa da yare daban-daban. Amma ga irin matar da iyayensa suka zaɓa mai. A takaicin shine ya kusance ta ba tare da ya yi addu'a ba. Ita kuma ko a jikinta bata tuna mai ba. Ya ma aka yi hankalinsa ya gushe bai yi addu'a har ya kai haka ba? Shi babu wata ni'ima a tattare da ita. Tashi ya zauna, da sauri ta saka hannu ta fara lalubo shi. Matsar da ta yi, ƙara kamo jijiyar Ƙara kamo jijiyarsa ta buge mata hannu ya sa wandonsa ya shiga toilet. Juyi ta shiga yi sosai. Ganin hakan ba zai kai ta ba ta tashi ta fara buga ƙofar toilet ɗin. Sai da ya gama wankansa ya fito kunna fitila ya kallon ƙyama yake mata ita bata lura ba. Matsawa gare shi cikin wani irin yanayi ta ce masa, "Biya wa kanka buƙata, ni kuwa ko oho. Me isaka?" Kafin ta ƙarasa ya wanke ta da mari, kama kumatunta ne Nabihar ta jikinta na rawa. Wani irin kallo yake jifanta da shi mai wuyar fassara ya ce mata, "Tar da halinki, ashe daman kin san namiji? Wallahi ban taɓa jin na tsani kaina ba irin yau. Na tsani zina, na tsani mai yinta." Baki buɗe take kallon saranta a ɓace ta ce, "Lallai na yarda da wannan karin maganar da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Ni za ka wulaƙanta bayan ka gama cin gajiya ta?" Cikin ƙunar rai ya kalle ta ya ce mata, "Matsa min tun kafin ne miki abin da ban yi niyya ba." Soyayya tana ruɗar wasu daƙiƙan matan suna zuwa su aikata abin da Ubangiji ya haramta. Komin daren daɗewa, dole abin ɓoye ya fito sarari. Ina baki shawara ki gaggawar komawa da Allah ki tuba. Yana kaiwa nan ya buɗe wardrobe ya ɗauko kayan bacci ya saka riga da wando farare kal da su. Kana ya ɗauki turare ya feshe jikinsa. Ɗaki ya shiga a cikin ɗakin nasa sai gashi ya fito da fulo da blanket. Bar mata ɗakin ya nufi falo ya kwanta akan kujera. Addu'a ya shafe jikinsa. Nabiha da zuciyarta ce take mata wani irin ƙuna kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. A mafarki take ganin komai. Tabbas mutumin nan ya yi wa mominta ƙarya. Shi da ya ba su tabbacin mallakar zuciyar Imran. Dole duk yanda za a yi gobe ta kira ta faɗa mata kafin su tafi. Kamar yadda bai yi bacci ba haka ita ma ba ta yi bacci ba, dare ya mata tsayi. Allah Allah take gobe ta yi su ƙarasa gudanar da aikin su. Ɓangaren Dije kuwa bayan ta koma kasa bacci ta yi. Hoton abin da ya faru tsakanin Nabiha da ɗan birni take hangowa. Da maganganun da Ihsan ta gasa mata. Ba dai saboda ita ba wayayya ba ce yasa suka yi mata haka ba? To insha Allahu sai ta ba su mamaki. Tana wannan tunanin baccin ɓarawo ya awon gaba da ita. Unguwar Karkasara. Ƙarfe 3 na dare. Da yake tofa ita ya zame mata rana, ba za ka iya tantance wani hali take ciki ba. Har yanzu wannan kamulalliyar fuskar tata tana nan babu abin da ya canza. Sai tarin shekaru da damuwa da suka haddasa mata ciwo. Ƙurawa silin ido ta yi. Maman Fanna ce ta shigo kallon uwar gijiyar ta ta yi ƙoƙari take domin ta tuna rayuwarsu ta baya, amma ina ta kasa. Ajiyar ruwan da ta shigo da shi ta ɗaga ta ta zaunar da ita. Tsayawa ta yi a glass cup ta bata. Maƙoshinta ya bushe. Tausayinta ne ya kama ta, babu bakin cewa za ta sha ruwa ko kuma a yi mata wani abu. Ko kuma ta yi wata alama a gane abin da take nufi. Takan yi mamaki in Imran ya zo ta ji suna fira, kuma yana ba ta amsa. Shi kenan yana gane me take nufi? Ko kuwa wata baiwa Ubangiji ya bashi? Ta buɗi baki tana magana shi yana jin me take faɗa. Yayin da ita sai dai ta ga bakinta na motsawa. Wani zubin ma kawai leɓɓanta ne ke rawa kamar an jona mata shokin. Sosai ta sha ta ajiye ragowar. Sai ta ɗan jima sannan ta ƙara kwantar da ita, rufe ta ta kashe ƙwai ta janyo mata ƙofar ta rufe ta fita. Yiwa ta a barandar gidan take haska wa mutum abin da ke waje. Babu wulgin mutum ko ɗaya. Sai hasken fitilun gidaje inda ta haskaka unguwar. Har da hannayenta ta yi ƙirjinta tana ƙarewa unguwar kallo. Wata mota ce ta tsaya baƙa. Babu daɗewa ɗaya daga cikin security ɗin gidan ya fito. Zaro idanuwa ta ta toshe bakinta. Tabbas ɗan adam mai canzawa ne, a kowane lokaci zai iya canzawa. Za ta iya cewa ta fi yadda da shi fiye da kowane security ɗin na gidan. Amma me ya fito da shi a wannan daren? Hannu kawai ta gana cikin motar ya fito da shi da safa a hannunsa ya miƙo mai takarda. Da alama kuɗi ne. Makulli ta ga ya fito da shi inda ya kalli dama da hagu sannan ya ba da makullin. Dandanan motar ta fita a guje kamar tashin kura ta lafa. Da sauri ta juya a guje ta sauko. Wani ɗaki ta shiga inda suke ajiye makullan gidan na kowane ɗaki. Buɗe cabinet ta shiga yi. Gayi duba key ɗin ta ke yi ta gano kowanne take so ta gano wanda ya ɗauka a ciki. Cikin sa'a ta gano key ɗin falo ne da na ɗakin Ummi. Tunani ta shiga yi. Gabanta dukan uku uku ya shiga yi.
Kar fa a shigo a yi musu wani abun. Sakata ta sa a kowanne ƙofa da take zagaye da falon. Dawowa ta ta zauna. Tashi ta ɗaura alwala ta fara gabatar da sallah, Allah ya dube su ya kare su daga sharrin dukkan wani azzalumi. Ta daɗe a sujjadar ƙarshe tana kuka tana kai wa Allah kukanta. Sannan ta ɗago sallama ta ci gaba da jan carbinta. Kiran sallar asuba na farko aka yi, da sauri ta tashi domin yi wa Ummi alwala. Hawa sama ta ta buɗe ɗakin nata. Har yanzu tana nan inda ta barta, idanuwanta a buɗe. Tausayin matan ne ƙara kama ta. Ƙarasawa ta ta ɗaga ta wheelchair ta daidaita ta ta sa ta tura ta ta har isuwa toilet. Ɗaga ta ta ɗaura ta akan toilet ɗin. Bayan ta gama abin da za ta yi, mata alwala ta fito da ita. Da duma ta shimfiɗa mata ta zauna da ita, ta sa mata hijabi sannan ta fita. Bayan an idar da sallah, kicin ta shiga domin ta ɗora musu breakfast. Ƙauyen ta kai. Ruwan da ke hannunta ta kwara mata, a ɗimauce ta tashi tana haki. Ɗago kanta ta suka ido huɗu da Inna, cikin faɗa ta ce, "Tun ɗazu nake kiran ki ki tashi ki ɗaukar min ƙosai ki fita da shi, sai cinikinki ya wuce ni, amma kika yi min burus." Miƙa ta ta ce, "Wallahi Inna na gaji, shi yasa ban tashi da wuri ba." "To kin ga, maza maza wanke idanuwanki ki fito." Tashi ta bayi ta shiga wanke fuskar ta da ƙafafuwanta ta fito babu batun sallah. Kaya ta canza da yake wa Asabar babu makaranta. Kwalliya ta ta ɗauki botikin ƙosan ta ce, "Inna na fita." Ba ta so ta yi magana saboda lissafin kuɗin da take kar ta ɓata. A soro suka haɗu da Shatu. Dariya ta ta ce, "Kin san gidanku yanzu zan tafi?" "Gai a'a, ai gani ne shiru shiru baki zo ba shine na biyo sahunki." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce mata, "Wallahi gajiya ne, jiyan nan jikina duk ciwo yake min. Har kan kar kan nono na ya ji labari duk ya ɗaɗe. Gani nake ma kamar ya fashe. Gaskiya su malam ba su da tausayi." Shatu ce kawai ta yi murmushi ta ce, "Zo mu tafiya maka iya muna son rayuwarmu." Fita suka yi ta ci gaba da cewa, "Kin san ranar Juma'a da na yi zazzaɓi ban je makaranta ba? Sai gashi ya yi sallama a gidanmu da daddare kusan ƙarfe 10:30. Wai menene ya hana ni zuwa? Na sake na faɗa wani sai ya yanka ni. Wai dole in ban zo makaranta ba ko da an tashi dole in je. Ni fa tsoron da nake kenan." Ni ma tsoron da nake kenan. Gwara mai shayi yana ba mu kuɗi. Kuma ba koyaushe yake taɓa mu ba. Tunda larura muna da yawa waɗanda ke zuwa gurinsa. Kin ga fa sosai har da fasumara. Ke dan Allah? Wallahi. Suna hira dai a haka har suka ƙarasa gurin da suke saidawa. Saidawa suka yi tas ya ƙare, da yake mai shayi baya nan ya tafi garin su Nijar. Da suka sayar zuwa suka yi gida suka ajiye botikin suka fito, a hanya suka gamu da Rabi. Zaro ido Shatu ta ce, "Rabi, dama ana ganin ku?" Dariya Rabi ta da kayan Islamiyya a cikinta ta ce, "Eh wallahi, ya kike? To alhamdulillah, kin daina zuwa makaranta dai." Murmushi Rabi ta ce, "Mun faɗa wa mamana ne abin da ya faru." Zaro ido Shatu ta da sauri ta ce, "So yake su kashe ki?" Rabi ce ta kalle ta ta ce mata, "Ƙarya yake wallahi, babu wanda ya isa miki abin da Ubangiji bai ni niyya ba. Kowane bawa yana tafiya da ƙaddararsa. Mama ta faɗa min gwara mutuwa da wannan rayuwar mara amfani. Gwara ka ji kunyar duniya akan ta lahira. Ubangiji kuma yana fushi da masu wannan ɗabi'ar, baya so." Zulai da takaici ya ishe ta ta kalli Shatu ta ce, "Kin ga zo mu tafi, ita ta sani." Shigewa suka suka tafi. Ita ma haka Rabi tana addu'ar Allah ya ganar da su. Suka tafiya mai nisa kana suka iso makarantar Ɗorawa. Ƙofar a buɗe take, don haka shiga suka Idi mai gadi da malamai suna zaune suna fira. Gaishe suka yi, amsawa suka yi fuskar nan a ɗaure. Malam Ɗanladi ya ce, "Ai na zata ba za ku zo ba." Ce ta ce, "Mun je talla ne, ka yi haƙuri." "Ok, ku shige mu je." Kulle gate Idi mai gadi ya suka saka su a gaba suna bin su a baya suka shiga ofis. Zulai ce ta zauna ta yi tagumi. Jin hannun Idi ta yana matsa mata na shanin ta ɗagowa ta ta ce masa, "Wallahi zafi suke min tun jiya, yau da ƙyar na tashi." Bige mata baki Malam Musa ya ce, "Kullum da akwai irin abin da zaki ce yana miki ciwo. Shigar ku muke, kawai wasa muke da ku." Shiru ta cire mata riga ya kwantar da ita. Hannu Idi ya shiga saka mata a gaba.
Inda shi kuma Malam Musa yana aikin tsotsar mata nono kamar zai tsige kansu. Saboda wahala kan har ya fara girma tamkar mai shayarwa. Haka ya kama ɗayan yana matsawa yana shan ɗayan. Malam Musa kuma yana goga mata jijiyarsa a private part ɗinta. Haka ma Shatu ranar ba ƙaramin wahalar da su suka yi ba. Da komai ya lafa zama suka yi domin hutawa. Kusa da Shatu Idi ya je ya ce, "Anya kuwa ba zan ƙara ba?" Malam Ɗanladi ne ya yi murmushi ya ce, "Yanda ka gani." Shiru Shatu ta gabanta na faɗuwa. Zura hannu ya yi a rigarta yana shafawa. Zulai ce ta miƙe ta ce, "Shatu, ta so kar a neme mu." Malam Ɗanladi da tun ɗazu yake kallon Zulai ya ce, "Zo." Babu musu ta zo ta durƙusa ƙasa ta ce, "Gani." Kau da kai ya ce mata, "Tashi ke ma ku tafi." Shatu tashi ce tana haɗa hanya. Ƙarfe 8 na safe kowa ya hallara a kan dining. Ba ka jin ƙarar komai sai na cokali. Sai Nabihar da take juya cokali. Mami ce ta kalle ta ta ce mata, "Daughter, menene yake damunki?" Murmushin yaƙe Nabihar ta ce, "Very well, Mami." Kai Mami ta jinjina ba don ta yadda ba. Daddy ne ya ɗauki tissue ya goge bakinsa ya tashi briefcase ɗinsa ya ɗauka. Babu wanda yawa magana saɓanin da da. Babu wanda yawa magana saɓanin da sai ya yi wasa da dariya. Tashi ita ma ta ajiye cokalinsa ta bi bayansa. Daddyn Imran tsayawa ba tare da ya juyo ba ya ce mata, "Ina jinki. Kin san dai na faɗa miki tafiya zan yi Cambridge ko?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙaraso gabansa ta ce masa, "I'm sorry, please." Daddy ne ya kalle ta ya ce mata, "Da aka yi me?" Zuciyar da ta yi mata wani irin baƙin ƙirin ta cije laɓanta. Ko da yake babu komai, burinta ya kusan cika. Murmushin yaƙe ta ce masa, "Abin da ya faru jiya." Kai ya girgiza yana duban agogonsa ɗan gidan rado ya ce mata, "Sai na dawo, kuma lokaci yana ƙurewa, zan fara zuwa gidan gwamnati ne." Yana faɗar hakan ya sa kai ya fita don bai tsammaci za ta yi mai addu'a ba. Jingina ta da bango, ganin wannan tunanin ba zai kai ta ba, ta koma cikin falo. Kallon Nabihat ta ce mata, "Nabihat." Tashi Nabihat ta ba tare da ta amsa ba, kama hannunta Mami ta suka shiga ɗaki. "Nasma, ɗauki abincin nan ki kai wa Nihal ta ci." Cewar Suhaila. Dan ya matsa fuska Nasma ta ce, "Anty, kin san bana shiga harkar wannan yarinyar mara hankali ko?" Isan ce ta saki murmushi ta ce, "Sista, ƙyale ta, wataƙila ba jin yunwa take ba, idan tana ji ai dole ta fito." Ni ma haka nake gani. Kai Suhaila ta girgiza ta ce, "To Allah ya shirye ku." Imran ne ya fito cikin wani yadi filtis ash colour mai ɗin an mai ɗinki monogram. Kai daga ganin agogon hannunsa kaga mai tsada, sai sheƙi yake yi da walwali golden colour. Haka ma takalminsa. Medical glass ɗinsa ya sa ya ƙara wa fuskarsa kyau. Tun kafin ya ƙarasa dining room ƙamshinsa ya isa kafin ya je. Da sauri Ihsan ta tashi ta ce, "Bari in yi gaba kafin wancan mala'ikan ya zo duk ya cika gurin." Kafin ta ƙarasa maganar ta har ya zo. Gabanta ne ya faɗi, ta san shi da mugun ji. Muryarta na rawa ta ce, "Yayi, ina kwana?" Allah ya amsa a gajarce, haka masu Nasima da suka gaishe shi. Ganin Dije ba ta nan ya san tana bedroom ɗinsu, ba tare da ya tambaye su ba ya tafi. Tura ƙofar ɗakin ya a buɗe take, shiga ya daidai da fitowarta daga toilet. Yi ta kamar bata gansa ba. A cikin zuciyarta kuwa tsine mai take, kai da ita ɗan iska duk halin ku ɗaya. Ƙura mata ido ya ga ɗan ƙaramin bakinta na motsawa. Murmushi mai cike da ma'anoni kala-kala ya ce mata, "Ke, wa kike faɗawa haka?" Da sauri ta turo bakinta ta ce masa, "Ni babu abin da na ce." Matsawa gab da ita ya jingina ta da frame ɗin gadon. Saboda kusancin da suka har yana iya jiyo bugun zuciyarta. Lakuce mata hanci ya ce mata, "Kina ƙara wata magana sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Kin san dai iya bata nan babu mai ɗora ki a turbar da bata da gaskiya ko?" Kawar da kanta ta ba tare da ta ce da shi ƙala ba. Ko bai faɗa mata ba, ta yi alƙawarin ta daina yi mai magana. Ta tsani ɗan iska wallahi.
Kuma gashi mugu ga baƙin hali, me za ta yi da shi? Gwara ya je can ya ƙarata da 'yar iska kamar sa. Idanuwansa ya ware a kanta sosai yake mata wani irin kallo. Kallon ƙurilla yake wa jikinta. Jikinta ne ya sanyi sakamakon kallon da yake mata. Ya takura ta, ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Wata iriyar murya da bata taɓa zaton Imran yana da ita ba ya ce mata, "Nihal," ya ja ƙarshen sunan. Ɗagowa ta da sauri ta ƙasa da idanuwanta domin ba za ta iya kallon waɗannan idanuwan nasa ba. Sosai Imran ke bata mamaki yana juyawa kamar wahauniya. Ganin bata amsa ba, daman bai tsammaci za ta amsa ba, ya ci gaba da cewa, "Zan tafi, baki ji babu daɗi ba, ba za ki kewata ba?" Mamakin kalamansa ta yi. Zaman su fa ya dungure ta, don haka yunƙurawa ta za ta tashi, ya riƙo hannunta ya zaunar da ita akan cinyarsa. Kama haɓarta ya duk wannan abin da yake zuciyarsa a ƙarye take. Wani irin rauni ya ji wanda shi ma bai san dalili ba. A raunane ya ce, "Khadija, ki ban amsa ta." Turo bakinta ta ce masa, "A'a." Da sauri ya kalle ta sosai, maganar ta bashi haushi. Har ya fara ganin laifinsa da ya biye wa zuciyarsa ta kai shi ta baro. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.